Muna faɗa da babban murya, wallahi tallahi, idan ma gan shi, Allah sai mun kashe shi. Wannan dole za mu kashe shi, ba yadda za a yi mu ƙyale shi. Ba za mu taɓa ƙyale shi ba, ba Amerika da Isra'ila ba, ko duniya ce za ta tashi, wallahi duk wanda ya zagi manzala sallam muka yi ido biyu da shi, wallahi sai mun kashe shi. Ai dabbobi ba za su fi mu hankali ba. A cikin Addurarul Kamina, Ibn Hajar ya kawo ta kissa. Wani banasare yana tashi wa'azi, yana faɗan maganganu ga Annabi sallama, wani kare ya ɗan taso daga inda yake tsare zai iyo kansa. Aka ce, "Kaga wannan karen fa, wannan abin da kake faɗa shi yasa yake so ya kai." Ce, "A ai wa'azi nake, ina ɗaga hannu, shi yasa yake ganin kamar da shi nake." Sai ci gaba. Haka karen nan ya je ya balle, ya zo ya ga da shi, ya kashe shi, kuma ya koma inda yake. To in har dabba za a taɓa manzala sallama ta zo ta yi kisa, ai mu mun fi dabba hankali, mun fi dabba tunani, mun fi dabba dama. Da haka wannan mutumin da yake a Gombe, in dai zai fito fili, wallahi sai mun kashe shi. Dole ne wannan, ba za a taɓa ƙyale shi ba. Wannan hukuncinsa ne. Ba za mu tsaya wai sai wata hukuma ta yi ba, mu ne za mu in ya so bayan mun kashe shi mu ma a kashe mu, amma dai tabbas ya mutu. Makarantin kissar Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna, kafirai sun kama shi lokacin Abu Sufyan bai musulunta ba. Kafirai suka kama shi, suka ce to za su kashe shi. Suka ce, "Za ka yadda mu sake ka, mu kamo Annabi sallama, mu ajiye shi a nan mu kashe shi?" Ya ce, "A kun ɗebo ta da zafi." Ya ce, "Ai da ku fasa kashe ni, a ce ƙaya ta soki manzala sallama, in ta soke shi kun fasa kashe ni." Ya ce, "To da wannan ƙayar ta soki manzala sallama, gwanda ku kashe ni don kan wannan ƙayar ta soke shi." Wallahi Abu Sufyan da kansa ya ce, "Wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada." Ya ce, "Tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani yana son wani kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Da haka shi sansa wajibi ne, sansa wajibi ne, ƙinsa kuma, sansa imani ne, ƙinsa kuma kafirci ne. Duk wanda ya ce, in mutum zai ce ma shi baya son Annabi, arne ne. Duk wanda ya zo ya zagi Annabi a gaban ka, shi ma arne ne. Kuma wannan bayan arnanci ma, hukuncinsa shine a kashe shi. Dole a kashe shi. Wani sai zai ce, "Ai kar ku ɗauki doka a hannunku." Eh, mu kan mu ɗauki doka a hannun, to ku kashe shi, ku hukumar ku kashe shi. Amma ba zai yi ba a zagi Annabi, ku yi shakulatin ɓangaro da wannan zagin da aka masa, ku ki ɗaukar responsibility ku. Tunda ku ba za ku iya ɗaukar responsibility ba, mun hutar da ku, mu za mu ɗaukan muku, za mu kai shi lahira. Tabbas in dai zai yawo, musulmi sai sun kai shi lahira. Musulmai ba su taɓa ƙyale shi ba. Nan no go area ne. Za ka zagi kowa mu ma dariya, za ka zagi kowa mu ɗan ɓata rai mu ƙyale ka, amma lokacin da ka zagi manzala sama, to daga nan kuma shikenan. Shi sa Malam Bello ya ba, Allah ya ƙara masa lafiya, Malam Bello ya ba, wani ya zagi Annabi a Sokoto, aka yi maganin sa, wai sai aka ce mahaukaci ne. Ya ce, "To ai mu ma ana zagin Annabi muke hauka cewa." Ya ce shi ma muna ana zagin Annabi, to mun haukace, sai mun kashe mutumin sannan sai mu dawo hayyacin mu. Muna gane ha? Daga nan da aka zagi Annabi mun haukace, ba za mu dawo cikin hayyacin mu ba sai mun samu wannan bawan Allah mun kai shi lahira. Wannan kai shi lahira shine maganin haukan mu. Muna gane ha?
Mutum tara. Mutum nawa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan suka so Najeriya ta gyaru, za ta gyaru. Kuma waɗannan mutanen tara, wala idan suka so ƙasar nan ta rikice ta ɓaci, wallahi tallahi a cikin ɓacin muke. Idan na ƙidaya, ku lissafa mini: shugaban ƙasa, mataimakinsa, Senate President, Speaker, IG, shugaban sojojin sama, shugaban sojojin ƙasa, shugaban sojojin ruwa, malamai. Waɗannan su ne matsalar Najeriya. Waɗannan su ne matsalar Najeriya. Idan sun so ƙasar nan ta gyaru, bisa yardar Allah subhanahu wa ta'ala, wala ƙasar nan za ta gyaru. Akwai uban da ya isa shugaban ƙasa ya kafa doka ya ce bai yarda da ita ba? Akwai shi? To duk shugaban duniya yana da mataimaki. Ko Fir'auna sai da Allah ya ambaci mataimakinsa. Allah ya ce mai alaramma?
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Abinda Allah ya ce da mu, inna fir'auna, lalle oga fir'auna, Wa Hamana, da wazirinsa, wa junudahuma, su ne cabinet ɗin da na ambata guda tara.
وهامان.
Kana malami, kana malami, ga ƙarya ka san ƙarya ce, ga zalunci ka san zalunci ake yi, ka fito ka goyi bayan ƙarya, ka fito ka goyi bayan zalunci, kuma jira kake sai mun kira ka da sunan da Allah ya rada maka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi.
أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب.
Ya sunansu?
أولئك يلعنهم الله.
Ko da a Makarfi yake, ula'ika yal'anuhumullahu.
أولئك يلعنهم الله.
Ko.